Nan kuma wani babban malamin addinin Musulunci a Najeriya ya bayyana cewa rashin tarbiyya ne ke sanya matasa yin kalaman ɓatanci ko kuma cin zarafi ga mutane a kafafen sada zumunta. Limamin masallacin Juma'a na Ihya Sunna da ke Ƙofar Nasarawa kuma babban malami a Jami'ar Bayero da ke Kano, Dr. Muhammad Sani Ashir ne ya bayyana haka. Yana mai cewa dai ko shakka babu rashin tarbiyya ne ke sanya matasa cewa mutane mutunci a kafafen sada zumunta. Gadi karin bayani.
Saboda wani mutum kun saba da shi a ra'ayin siyasa, ko wani mutum kun saba da shi a ra'ayin wani lokacin club, kamar su matasan, wannan dan Real Madrid ne, wannan dan Manchester ne, ya yadda izazzagi wancan. Wani lokaci unguwa da unguwa mutum zai iya fitowa a social media izazzagi wancan. Wannan abin yana daga cikin rashin tarbiyya da al'ummar mu ta wannan zamani take fama da shi. Ina jan hankalin matasa waɗanda suke so su yi albarka a rayuwa, wanda suke so gobansu a adar da ita, ba daga sun mutu sun mutu ba, ko su mutu a yi murna ba, wallahi su kiyayi wannan abin. Akwai malaman addini da na sani sun sifanta da irin wannan sifar. Wallahi ran da suka mutu na ji mutane da yawa maimakon su yi alhinin mutuwarsu, su yi kukan mutuwarsu, wallahi shewa suka yi daga mutuwarsu. Saboda me? Saboda sun sifantu da wata irin mummunar sifa. Duk wanda ike so gobansa ta yi alkhairi, ba faɗan gaskiya shine kuskure ba, a'a, faɗan gaskiya ta mummunar hanya shine kuskure. Faɗan gaskiya ta cin mutunci, ta aibanta mutane, wannan ba addini ba ne, ba kuma tarbiyya ba ce. Kuma tarbiyyar zamantakewa ta yau da kullum ta haramta irin
To har yau dai Dr. Ashir ya kuma buƙaci mutane da su guji amfani da kafafen yada labarai wajen ƙarya domin kare wani malami ko kuma wani ɗan siyasa, musamman a wannan lokacin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027.
Ina kira ga duk ko wanda yake da'awar addini, yake jin shi malami ne ma, ko wanda yake jin shi wayayye ne, ɗan siyasa ne ƙwararre, ya yadda izo iyo wani jamhuru yi ƙarya. Jamhuru a siyasa shine wai ka faɗi abin da ba haka yake ba, kuma kana jin kai daidai kai. Wallahi babu wasa a gurin Allah, ko a siyasa, ko da sunan addini, da sunan da'awa, kayo wani ƙage, ko ka zagi wani, ko ka aibanta wani, wallahi in ka je kiyama sai Allah ya kwato masa haƙƙinsa a wurinka. Da haka ina kira ga masu irin wannan ɗabi'u su ji tsoron Allah, su faɗi gaskiya sosai, kuma su faɗe ta da usulubi mai kyau, da abin da mutane za su yarda da su, su fahimce su. Amma ba abin da kana so ka yi da'awa. Ita da'awa ana yin ta ne fa dan wanda bai gane bai gane, dan jahili ya fahimta, ya ilmanta. Ba wai ana yin ta ba ne dan huce haushi ko dan musgunawa wani. Wa'yansu mutanen suna yin da'awarsu don su huce haushi akan wa'yansu ko don su musguna wa'yansu. Irin wannan abun yana daga cikin kusakuran da suke sa addini ya zama cewa bayi da kima a idon mutane.